Mai hasashe ko mai sharhi a kan littafin, wato Profesa, gaskiya ya canja min tunani a kan wannan littafin, kamar yadda shi Sultan ya faɗa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora.
Sunana Shaharaddin Muhammad Galaji. Da ni da Sanusi Abubakar Ilela da Adamu Musa Jafar, wanda muka yi aikin jarida da shi a jaridar Bauchi Lokaci a ƙarƙashin mai gidanmu Bauchi. Mun sayi Kwafi shida a kan kuɗi naira 30,000.
Ka jiyo mana.
Gwamna Bauchi wana mawanan yas kaloya. Bala Muhammad Kauran Bauchi mono ngama lele gawaro. Bala Muhammad Kauran Bauchi mono diji. Bala Muhammad Kauran Bauchi mono ngama lele gawaro. Mi mono isma wana ngama lele ana mono.
Da kuma sauran wurare a kan naira miliyan 1. Shi kuma babban mai tallafa gwamna kan harkokin yaɗa labarai, Malam Muktar Gidado, zai sayi kwafi ɗaya kacal a kan naira 100,000. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu, kuma muna fatan alheri wa al'ummar jihar Bauchi. Ayyukan da mai girma gwamna yake yi wa al'ummar jihar Bauchi, muna neman addu'o'i yadda al'ummar jihar Bauchi suka saba domin a ci gaba da wannan ayyukan alheri, kuma a masa addu'a a matsayinsa na shugaba domin ya gama da wannan mulki da aka ba shi cikin lafiya da kuma lumana da kuma tallafi na jama'ar jihar Bauchi. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuma gwamnan jihar Bauchi ya ce mu wakilce shi a wannan taro mai muhimmanci, kuma ba da haƙuri su iyalai da 'ya'ya da kuma 'yan uwan Lawan Turji na rashin samun halartar wannan taro mai muhimmanci shi da kansa. Ina son ɗauki wannan dama mu sanarwa al'umma, musamman wanda suke nan da kuma al'ummar jihar Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi yana da kusanci ta alaƙa da shi marigayi Lawan Turji. Kamar yadda shi hakimi ya faɗa, lokacin da ya rasu baya gari, amma dawowansa washe gari ya ɗauki tawagan gwamnati wanda suka kwamishinoni da sauran masu tallafa masa, aka je aka yi wa iyalan nan ta'aziyya. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi ya jinjina wa marigayi Lawan Turji saboda irin gudunmawa wanda ya bayar a jihar Bauchi da kuma na jihohin Arewa maso gabas.
To, marigayi Lawan Turji a matsayin ɗan jarida wanda ya yi gwagwarmaya da kuma ya yi jarida, na san shi ƙwarai da gaske, kuma mun yi alaƙa da zumunci tsakanina da shi ƙwarai da gaske tun lokacin da yake ma aiki a EAT. Na san mutum ne mai basira, kuma mutum ne mai haba-haba da al'umma da son jama'a. Kuma wanda kullum kishinsa shi ne ga cewa ya kawo ci gaba wa rayuwar al'umman da yake zaune a cikinta. Kuma abin da ya tashi da shi kenan, ya rayu da shi, kuma a kan wannan gwagwarmaya Allah ya karɓi ransa. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya yi abin da ya bari. Da wannan gwagwarmaya da yi, gashi mun samu 'ya'ya masu ƙwazo, wanda daga ganin alama za su yi fice wajen ɗabbaka wannan abubuwan alkhairi da ya fara ya yi kuma ya rasu a kansu. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Kafofin yaɗa labarai, musamman ta Globe FM, ba za mu manta da irin gudunmawa da kuka bayar ba. Da wannan program da shi Lawan Turji yake yi na ɗaya daga cikin program da ya masa ya yi fice. Na tabbatar al'umma, musamman ma'abota rediyo, sun amfana ƙwarai da gaske da wannan shiri da ake yi na Ba da Hankalin Dare Ke Suna. Domin me? Shiri ne ke koyar da al'umma adabi da
Harshen Hausa da kuma abubuwa da suka jibanci Hausa da al'ada da dai sauransu, kamar yadda shi Reviewer ya yi magana a kai. Ba za mu gushe a nan ba sai mun godiya wa Kano FM da kuma dukkan sauran kafofin yaɗa labarai da suka ba da gudunmawarsu a lokacin da yake raye, kuma shi ma ya ba da gudunmawarsa domin ɗaukaka wannan ayyuka na alkhairi. Shi mai hasashe ko mai sharhi a kan littafin, wato Profesa, gaskiya canja min tunani na akan wannan littafin, kamar yadda shi Chief Lafiya ya faɗa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya san alaƙarsa da wannan marigayi, kuma kamar yadda ake kira, insha Allah zan isar masa da sako. Kamar yadda faɗa da farko, ni concept ɗina intellectual littafi ba haka ba, amma na ga zo aka mai gabatarwa yi da na samu gamsasshe kuma da cikakken bayani da zan iya gabatar mai girma gwamna. Kamar da aka sani, mai girma gwamna gwamna ne mai sauƙin kai kuma yana jin shawara al'ummarsa. Insha Allah na tabbata zai ɗauki wannan shawara, kuma kamar abin da aka faɗa, a shirya littattafan amma da su a makarantu domin a amfana. Na tabbatar da cewa mai girma gwamna jihar Bauchi zai yi wannan, kuma zai yi magana wa abokansa. Na tabbatar yana da alaƙa da su na shiyar arewa maso gabas, domin su ma su sai wani littafi ya amfani da su. Amma a yi haƙuri da ni, ba zan ari bakinsa in ci masa albasa ba. Sha'ani ne na gwamnati, dole sai na sanar da shi, kamar yadda ƙwararren ɗan jarida yayana Isa Ahmad ya yi. Ba na so a matsayin mai tallafawa in afka kaina abin da bai zama an ba ni umarni a kai ba. Amma na tabbatar muku da cewa insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi zai yi wannan al'amari, kasancewa